Zai yi wuya kaga matashin da ya saba da mahaifansa ya yi. Zai yi wuya kaga matashin da bai ji tausayin iyayensa ba ya zauna duniya lafiya. Da yawan malaman da suka ce ba wani abu ya jawo Kan'ana halaka ba, ya yi aikin banza, ya ƙi biyayya ga mahaifinsa, ya ƙi jin tausayin mahaifinsa, ya ƙi jin nauyin ya tozarta mahaifinsa. Wannan ta sa Allah ya tsinke nasaba tsakaninsu. Ya zama na aka ce wannan ba ɗan innahu laysa min ahli, baya cikin iyalin kawai. Ba wani abu ya jawo masa wannan ba sai ƙin biyayya ga mahaifa. Matashi garari ne a rayuwa, shi ne sanyin idaniyan mahaifansa, shi ne abin da mahaifansa suke takama da shi, ba wai mahaifansa ba, al'umma ga baki ɗaya. Musamman abin da aka fara dasawa a tarbiyyarsa tun ta farko. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, addibu auladakum ala salasi kasali, ku ladabtar da 'ya'yan bisa ɗabi'u guda uku. Hubbu nabiyikum, san annabi. Ya za a yi ka cusa wa ɗanka san manzala? Manzala sallallahu alaihi wasallam manufarsa a nan cewa ku cusa wa 'ya'yanku so na. Ya za a yi su so shi? Larabawa suka ce almar'u yuhibbu aqwaman walam ma yalhaqu bihim. Mutum yana son wasu mutane tun bai gan su ba. Ya za a yi ka so wasu mutane ba gan su ba? A ka ji kyawawan halayensu, ka ji kyawawan ɗabi'unsu. Idan ana ba yara labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu son su ji mai kyau za su ji mai kyau ne shi, masu son su ji mai kyauta za su ji mai kyauta ne shi, masu son su ji sadaukantaka za su ji sadauki ne shi, masu son su ji mai haƙuri za su ji mai haƙuri ne shi, masu son su ji wato ilimi za su ji mai ilimi ne shi. To wannan sai ta sa yaro ya ji yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya so manzo Allah, abinda zai zama natija, manzo Allah ya zama model nashi, sai ya zama yana son ya kwaikwayi manzo Allah, yana son ya yi sadaukantaka irin ta manzo Allah, yana son ya yi jarumtaka irin ta manzo Allah, yana son ya zama mai kyauta irin na manzo Allah sallallahu alaihi, yana son ya zama mai haƙuri, yana son ya zama mai afuwa, yana son ya zama mai kaza mai kaza, saboda yana son mai wannan ɗabi'u. Wannan shine babbar gudunmawar da iyaye za su wa ‘ya'yansu. Da zarar yaro a shekarun nan nasa na farko ba a dasa masa wannan ba,